To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran tare da ni Zara Musa. Sojoji sun kama wani ƙasurgumin mai garkuwa da mutane ɗauke da tsabar kuɗi naira miliyan 13 a kan hanyar Kaduna zuwa Jos a jihar Kaduna. Dakarun rundunar Operation Safe Haven sun kama sun kuma ƙwace bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu da harsasai 30 a hannun ɗan ta'addan a ƙaramar hukumar Sanga ta jihar Kaduna. Kakakin rundunar, Manjo Samson Zakom, ya ce dubun ɗan ta'addan ta cika ne a wani shingen bincike da ke yankin Agameti a kan babbar hanyar Wamba zuwa Jos. Manjo Zakom ya ce ranar Laraba sojoji suka tsayar da wata mota ƙirar Volkswagen Golf da ke ɗauke da mutum uku, amma kafin ta ƙaraso inda ta tsaya, biyu daga cikin mutanen suka fice suka tsere. A nan ma, akalla mutane shida da ake zargi da hannu a kisan da ya haifar da tarzoma a kasuwar Gosa da ke kan titin filin jirgin sama Abuja jami'an rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya suka kama. Lamarin da ya haifar da fargaba a tsakanin 'yan kasuwa da mazauna yankin. Ya biyo bayan mutuwar wani mutum da ake zargi da satar waya. Sakamakon lamarin, da dama sun daina zuwa kasuwar, inda ake kallonta a matsayin ɗaya daga cikin mafi arha wajen sayen kayan abinci a Abuja. Da yake jawabi yayin ganawa da manema labarai a Abuja, kwamishinan 'yan sandan Adewale Ajao ya ce biyo bayan faruwar lamarin, 'yan sandan sun yi gaggawar shiga yankin domin kwantar da hankula tare da dawo da zaman lafiya. Lauyoyin sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya, wato Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan, sun miƙa takardun hukuncin da Babbar Kotun Tarayya ta yanke a satin da ya gabata na cewa Majalisar Dattawa ta gaggauta janye dakatarwar da ta yi wa Sanata Natasha kuma a bata dama ta koma bakin aiki a zauren majalisa. A wata wasiƙa da lauyoyin Sanata Natasha suka rubuta zuwa majalisar, sun bayyana cewa sanatar za ta koma aikinta na wakiltar mutanenta a ranar Talata, 15 ga watan Yuli, kamar yadda kotu ta yanke hukunci. Hukuncin da kotun tarayya ta yanke a ranar 4 ga watan Yuli ya nuna cewa dakatarwar da aka yi wa Sanata Natasha ya yi yawa kuma ya saɓa doka, sannan kuma an tauye mata haƙƙinta na wakiltar mutanenta a Majalisar Dattawa ta ƙasa. Kotun ta kuma ce matakin da aka ɗauka a kan Natasha ya saɓa wa sashi na 63 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan, sannan ya kuma saɓa wa dokar majalisa wadda ta bayar da dama a dakatar da wakili iya kwana 14 kacal. Lauyoyin Sanata Natasha sun ce hukuncin kotun ya yi daidai da sashi na 318 na kundin tsarin mulkin Najeriya, sannan sun yi kira ga majalisar da ta bi umarnin kotu ta gaggauta janye dakatarwar da aka yi wa sanatar. A daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke ƙoƙarin aikewa da ɗaruruwan fursunonin Venezuela zuwa wasu ƙasashen Afirka, an samu rarrabuwar kawuna tsakanin ƙasashen nahiyar. Ƙasar Sudan ta Kudu ta amince da buƙatar Amurka, Rwanda kuma ta ce tana ci gaba da tattaunawa da Trump, yayin da Najeriya ta yi fatali da buƙatar Washington. Amurka dai ta bijiro da shirin aikewa da fursunoni da baƙin haure da ke jibge a ƙasar zuwa ƙasashe maimakon maida su ƙasashensu na asali. Amurka ta aike da ɗaruruwan fursunonin Venezuela zuwa ƙasashen Costa Rica da El Salvador da kuma Panama, inda kuma take neman faɗaɗa aikin na jigilar waɗancan mutane da ta kira ɓata gari zuwa Afirka da Asiya da kuma Turai. Babban jami'in da ke kula da iyakokin Amurka Tom Homan ya sanarwa da manema labarai cewa gwamnatin Trump na ci gaba da tattaunawa da ƙasashe da dama domin waiwayar da wannan manufa ta daƙile bakin haure shiga ƙasar ta Amurka. Batun bakin haure na daga cikin batutuwan da Shugaba Trump ya tattauna da wasu shugabannin Afirka biyar da suka gana da shi a fadar White House, waɗanda suka haɗa da na ƙasashen Liberia da Senegal da Guinea-Bissau da Mauritania da kuma Gabon. To ƙarshen labaran kenan, sunana Zara Musa. Za ku iya samun waɗannan da ma wasu ƙarin labarai a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram da X da ma YouTube da kuma TikTok da sunan JKD Media ko kuma JKD Media underscore. Sai an ku.